Ni Imran Randa, masu ma barranta kansu da ni a cikin jam'iyyar APC ba su san ana gani na da su, da masu rugawa a sahun sallah ba su son mu haɗa sahu. To ku kwantar da hankalinku, yau da jam'iyyar APC, ni Imran Randa ina cewa jama'a, 'ya'yan jam'iyyar APC, a ci daɗi lafiya. Allah haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Amma da yau ni Imran Randa na yanke shawarar cewa bari in koma jam'iyyar PDP, wadda dama ita na taɓa yi, kuma ita ce jam'iyyar da na fara siyasa a cikinta. Kira nake yi ga talakawa da babban murya cewar duk gwamnatin da ka zaɓa, kai bakin ƙoƙari, kai mata baici, ka nuna mata cewa ta dawo cikin hayyacinta, ta kula da kai, ta ƙi dawowa ta kula da wannan al'ummai, to talaka dama mu ne gwamnati, kuma ƙuri'a hannun mu take. Kuma mun san yadda ake tallata APC a saman social media, mun san yadda ake ɓata ta a saman social media, mun san yadda ake zaɓe a ƙasan an je gidan ruwa, mun san suwa ke zaɓen, mun san suwa za mu roƙi alfarma wurin su, mun san ƙauyukan da muke neman alfarman nan, kuma za mu koma nan ƙauyukan mu roƙe su alfarma cewa ku yahe mu, mu muka kai ku ga halin da kuke ciki yanzu, kuma mun ce a gyara ba a gyara ba, a ƙarshe an nemi rayuwarmu. Don haka muna ba ku shawara ku je ku yi ra'ayinku. Tun da aka yi tarihin jihar Katsina, ba a taɓa gwamnati ta zo ba ta demokaradiyya ba ana tayayya ba su irin wannan tsarin ba, aka buga aka yi bugu ɗaya aka haɗu ba, sai an yi tazarci shekara 8 ake. Ina ji in Malam Sa'idu Barda a mulkin farar hula shine kaɗai tenuwa ɗaya, amma duk sauran gwamnonin na tenuwa biyu biyu ce suke, ko a mutu ko a riko. To wannan karan ina tawassuli da girman Allah, ina roƙon Allah ta'ala alfarman manzon Allah ya taimake ni, voice ɗina da jan hankali na ga talakan jihar Katsina ya ji a gare su, kuma yi ƙoƙari mu juya gwamnatin nan duka da makarrabanta bugu ɗayan nan, dan in mun ɗora wata ta san cewa talaka na da ƙarfi, yana da jini a jika, zai iya aikin da duk ake so a rayuwa, kuma zai iya nuna cewa lalle gwamnati shine gwamnati, kuma shi ya zaɓi gwamnati, kuma zai iya sauke gwamnati. To gaggawa, ka san a kullum ita rayuwa babu abin da ke wahalar da ɗan adam illa ya zama na cewa baka da ikon kanka, sai abin da wani ya juya ka akan shi. Daga ran da ɗan adam ya zama na cewa shi bai da ƴancin kanshi, bai san ƴancin shi ba, kuma amma hidima ta siyasa, daga wannan rana wannan mutumin ya tashi daga aiki, ya zama honko.
Me kake nufi da wannan kalama?
Yawwa, yau dai abin da nake son tabbatar ma al'umma shine masoyana a cikin jam'iyyar APC, wallahi Imrana Randa yana godiya ga irin soyayya da karamci da kyautata da kuke min. Wayanda nake ba haushi a cikin jam'iyyar APC, to da Allah ku gafarce ni. Dama ita rayuwar siyasa rayuwa ce mai kama da mutuwa. Kana raye wani ya soka, wani ya ƙi ka, wani ku haɗa da shi, wani ku ɓata, wani ku wane ne, duk da sauransu irin wannan a cikin jam'iyya ko a cikin gwamnati. In cikin jam'iyya kake, ai ta faɗa da kai; idan cikin gwamnati kake, ai ta rikici da kai, kowa da kalar damuwar shi da kai. To yau dai Allah ya kawo ta ƙarshe. Ni dai a cikin jam'iyyar APC yau, ni Imran Randa, masu ma barranta kansu da ni a cikin jam'iyyar APC ba su san ana gani na da su, da masu rugawa a sahun sallah ba su son mu haɗa sahu. To ku kwantar da hankalinku, yau da jam'iyyar APC, ni Imran Randa ina cewa jama'a, 'ya'yan jam'iyyar APC, a ci daɗi lafiya. Allah haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Amma da yau ni Imran Randa na yanke shawarar cewa bari in koma jam'iyyar PDP, wadda dama ita na taɓa yi, kuma ita ce jam'iyyar da na fara siyasa a cikinta, kuma ita na gaji ana siyasa a gidanmu cikinta, kuma ita na tadda ta yi abubuwan alkhairin da har yanzu ba su gushe ba a karkara ta ba, a ƙauyukan mu ba, a cikin birnin mu ba, har inda yau take. In za a yi misalin ayyukan alheri, za a yi da jam'iyyar PDP. Na ce to bari in koma cikinta don samun wasu ba shugabannin mu jarraba su mu ga abin da Allah zai yi, tunda waɗannan da Allah ya ba mu su, mun roƙa Allah ya ba mu, kuma mun bi su, amma mun ga sun ɗauko wata siffa mai kama da siffa irin wadda Allah baya so, siffa da zaka ta kira mutum da aya da hadisi da shawara da tunani da kwaɓa da tsoratarwa cewa za a samu matsala. To tsakani ga Allah, ni ba zan tsaya a mutu da ni ba.
To amma me ya zafi haka, Imrana, ganin an taho tafiyan nan ana ta yin ta daidai, akwai kurakurai da aka samu, me dai zafi haka dai a taƙaice?
Ba to ba na bai zafi ba a daga duk mutumin da ke duniya, idan uba zai ba ɗaya tarbiyya, tarbiyya na da daɗi. Lokacin da kake ba ɗanka tarbiyya, ji yake ba ya son ka. Lokacin da malami ke bugun ɗalibi, ji yake ba ya son shi. To haka zalika idan ɗa ya girma ya kawo ƙarfi, in ya dinga cewa baba bari shan giya, baba bari caca, baba bari neman mata, ga uban nan bai bari.
Za ka ji cewa na ka bi ubanka wulaƙance, ba ka ba shi ko naira, sai ce ai uban ne na yi da shi, in na ba shi saɓon Allah yake, sai dai in sai mai rige da kaina, in mai abincin da kaina, komi in. Kaga wannan wani misali ne wanda ke kwatankwacin cewar babu wanda ke so a ce yau shi ɗan shi lalatacce ne, kuma ba mai so a ce uba ne lalatacce ne. Shi yasa ce to tunda mu 'ya'ya ne, an kwaɓe mu, an ce mu tsaya mu natsu, mu ba da haɗin kai da goyon baya a yi jam'iyyar nan ta APC ka sa riƙe da kai da fata. Mun tsaya, an buge mu, an ci mutuncin iyalanmu. Ni dai gama dai ni da ke maka wannan magana, in ta kama akwai fashin baƙin da zani 'ya'yan jam'iyyar APC da ke ganin laifi na, wallahi akwai abin da in na haɗe jam'iyyar APC ba za ta ƙara daraja da mutunci a 'ya'yan da ke cikin ta ma, bare waɗanda ba su shiga cikin ta ba. Kuma waɗanda ke son shiga cikin ta ma, in ne bayanin abin da ya faru da ni a jam'iyyar APC, wallahi ba za ta yi kwarjini ga kowa ba a Najeriya, bare duniya ba ɗaya ba. So wannan dalilin yasa ce to tunda ba a gauta gomashin da ni da iyalaina da iyayena muka ma wannan jam'iyya ba, ka bari dai a haƙura da ita, tunda ba addini ba ce ba. Na ba da shawara, na yi jan hankali, na yi kiran har jijiyoyin wuya na ciwo, ban lahiya magana nake. In asibiti na na dawo sai na tsaya ne magana ya za a yi a gyara. Idan aka gyara ɗin nan fa, abin da zan samu a cikin wannan gwamnati bai kai kuɗin man mota 'ya'yan masu gwamnatin nan abin da suke sha ba. Shi ina dalili? Ko mun shan daɗin ino gemu ai bai kai maƙogwaro ba. Duk yanda Randa yake jin daɗin jam'iyyar APC, ban kai 'ya'yansu da matansu ba, amma sun ƙi gaya musu cewa su gyara. In mun ci a gyara, a ce mu 'yan adawa. To bari mu zama 'yan adawa, sai mu yi magana adawa da dalili.
To Randawa, kada wata ran kuma a jiyo ka kila ko kana da na sani ko wani abu makamancin haka, ka koma jam'iyyar APC, kusan wato jam'iyyar PDP, kusan can ma ɗin da kai su kansu ai akwai ƙorafe-ƙorafe da ake yi a kansu, su kansu shugabannin can da ka koma.
Da zan yi jam'iyyar APC, na yi tafi sabilillahi, lillahi wa rasuli, da zuciya ɗaya. Haka na ce ina yin PDP na yanzu da zuciya ɗaya. Matsalar da ba a gane ba, ina so duk wanda ya san Randa ka je ka tambaye shi. Ni ban ma da abokin hira, sai dai abokin wasa da dariya. In na tunkaruri na ta hidima ta dan Allah kawai hidima zan yi, ba ruwana. Ai ƙalubale dama cikin shi nake, ɗan adam ne. Tunda Allah ya halicce ne ce man zai man ƙalubale, na san zai yi shi. In na ga shi ina ɗaukar shi as okay, wannan wasan yau ta haka ya zo, kawai zan wuce. Ka gane? Ba ruwana da wani ƙalubalen da zai taso mana a cikin jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP. Duk ƙalubalen da zan samu a PDP bai kai wanda na samu a APC ba. Ina so ka sani, idan zan karanta ma duniya, na hidi yanzu cewa ƙalubalen da APC na samu cikin ta, in na hidi ma duniya ba mai sha'awar shigar ta.
Wani irin ƙalubale ne kai ko wannan har kake in ka faɗi
Lokaci ba zai bari ba, za mu iya awa ɗaya nan wurin mun gama bayyana maka shi ba. Amma in lokaci ba da dama, tunda na zama ɗan adawa yanzu, zan baje kolin matsaltsalu da na samu a APC. Na yi maku alƙawari, idan na fara episode episode, sai na episode 10, wallahi ban gama ga muku matsalar da APC ta yi wa man ba a rayuwata.
Ikon Allah, yanzu Randawa ka koma PDP, fatan ka ne APC ta faɗa zaɓe ko?
A'a, ai idan bari ba da wani misali, waɗanda ma ke jan haushi na su ji da dalili. Na yi wasan ƙwallo, duk wanda ya san me ake ce mu odi, to ni defender ne na kirki. In ina ƙwallo, wallahi ban taɓa tsare gida aka wuce ni ba. Amma idan 'yan wasan da na tsare ma gidan suka ban haushi, to ne ba za a tashi 0-0 ba, ban yadda ba wallahi. Tunda na ba tsare maku gida kun ki cewa ni bari in ci gida. To tunda mun tsare mu APC mutuncinta, mun kare mata martabarta, mun ci bashi mun kare mata mutuncinta, mun sai da dukiyar mu mun kare mata mutuncinta, mun duk rikicin duniya mun ci mun yi shi mun kare mu APC mutuncinta, bata gane ba. Mun yi kira, mun yi wa'azin, mun yi ihu, mun yi kuka, duk abin da ake da ɗan adam ya gane hankalin shi ya dawo jikin shi, mu APC bata gane ba. To bari mu yi audio kowa ya rasa. Abin da yasa na ce maka haka, idan wani akwai wani sirke cewa ma wa ke gare ni, zan tabbatar mai da wa ke gare ni yanzu a jam'iyyar APC. Wallahi tallahi na fara bugun injin ɗinta kenan, sai bakin manta ya zube kaf. Ni kuma in ga wanda ya isa ya mata juye ko ya tsora mata kulikiro ko fistek. Na rantse da Allah, a jihar Katsina ko a Najeriya ma zan ce maka abin da za ku na ce haka. Kira nake yi ga talakawa da babban murya cewar duk gwamnatin da ka zaɓa, kai bakin ƙoƙari kai mata baici, ka nuna mata cewa ta dawo cikin hayyacinta, ta kula da kai, ta ƙidawa ta kula da wannan al'ummai. To talaka dama mu ne gwamnati, kuma ƙuri'a hannun mu take. Kuma mun san yadda ake tallata APC a saman social media, mun san yadda ake ɓata ta a saman social media, mun san yadda ake zaɓe a ƙasan an je gidan ruwa, mun san suwa ke zaɓen, mun san suwa za mu roƙi alfarma wurin su, mun san ƙauyukan da muke neman alfarman nan, kuma za mu koma nan ƙauyukan mu roƙe su alfarma cewa ku yahe mu, mu muka kai ku ga halin da kuke ciki yanzu, Kuma mun ce a gyara, ba a gyara ba, a ƙarshe an nemi rayuwarmu. Don haka muna ba ku shawara ku je ku yi ra'ayinku.
Wani zai ce Randawa, bai yiwu ka yi tsawon lokaci zaman ka APC har kana da mukami, akwai abubuwan da dama wanda za a ce an yi na kyautatawa, ko da an yi na ba daidai ba, ba ka ganin za a iya cin albarkacin kyautatawa nan da aka wasu abubuwa a kau da a tafiya ba tare da an yi tone-tone ba?
Ita kyautatawai Kyautatawai ce ta ai ba tone-tone na ce zan yi ba. Zan dai gaya ma al'umma abin da zai so matasa su gane a nan da talakawan jihar Katsina da na Najeriya baki ɗaya. Misali ne zan baku, kuma wannan misali ina so ku ɗauke shi a matsayin assignment, a aikata shi. Na rantse da Allah sai an ga canji. Tunda aka yi tarihin jihar Katsina ba a taɓa gwamnati ta zo ba ta demokaradiyya ba ana tayayya ba su irin wannan tsarin ba, aka buga aka yi bugu ɗaya aka haɗu ba, sai an yi tazarce shekara 8 ake. Ina ji mun Malam Sa'idu Barda a mulkin farar hula shine kaɗai tenuwa ɗaya, amma duk sauran gwamnonin na tenuwa biyu biyu ce suke, ko a mutu ko a riko. To wannan karan ina tawassuli da girman Allah, ina roƙon Allah ta'ala, alfarman manzon Allah, ya taimake ni, voice ɗina da jan hankali na ga talakan jihar Katsina ya ji a gare su, kuma yi ƙoƙari mu juya gwamnatin nan duka da makarrabanta bugu ɗayan nan, dan in mun ɗora wata ta san cewa talaka na da ƙarfi, yana da jini a jika, zai iya aikin da duk ake so a rayuwa, kuma zai iya nuna cewa lalle gwamnati shine gwamnati, kuma shi ya zaɓi gwamnati, kuma zai iya sauke gwamnati. Idan al'umma suka yi wannan, na tabbatar maka ko sakare muka sake ɗora mulki, kai mu ɗauko jakki wanda bai san abin da ake yi ba a duniya mu ba shi mulki, mu ce kai muka ɗora gaba, wallahi sai ya shace mu kuma sai ya mamu abin da muke buƙata.
Amma Randawa, ba ka ganin wannan maganganu da kake, ita gwamnatin jihar Katsina dai kamar yadda suka sha faɗi sun malala ayyuka da dama waɗanda talakawa za su zaɓe su ba tare da sun kalli 'yan adawa ba? Kar ka manta akwai wasu kalmomi ma da mai girma gwamna ya cewar in lokacin zaɓe yayi za su yi wa 'yan adawa dumu-dumu yadda ma ba za a iya ganin huskokinsu ba. Kai kuma kana wannan magana yanzu.
Allah shi kiyaye kada a haure shi a juyi reshe juye da gujiya. Maganar dumu-dumu mala, ka san abin da ke cutar 'yan siyasa? An san ƙuri'a na ƙauye, amma sai ka tsaya cikin birni ke ta ihu kana kai ɗan siyasa. Mu ko mu ne ƙauyawan, mu muka san ƙauyen, mu muka san me za mu gaya ma ba ƙauye, mu muka san ba ƙauye me yake so, mu muka san me ba ƙauye ke buƙata. Ka zo da miliyan 1 yau ga ba ƙauye, in je mashi da tsumman riga ta in yi ka mutunci a wurin shi kuma bani ƙuri'a. Da haka Allah gwada mu lokaci lafiya, ɗan rana ba ta ƙarya. Amma dai yanzu na gama gaya maka cewa ina tawassuli da girman Allah, alfarman manzon Allah, ina roƙon talakawan jihar Katsina, matasa, ku bani haɗin kai mu juya ko sau ɗaya ne a yi ranwa a gane cewa talaka ya waye, ya san abin da yake yi. Wallahi idan wata gwamnatin ta zo za ta yi abin da ba a zato ba a tsammani. Ai jihar Zamfara an yi da suka gwada dahin su ba a canza ba, yanzu ma bari wannan zaɓen su ƙara gwada aka gani. In ana hakan, Allah da hankali gyaran zai samu. Abin da ke faruwa kawai rashin samun yanci ne. Mu yi to mu magana, kuma ran zaɓe mu jajirce mu juyin gwamnati. Idan muka yi juyin gwamnati ta gane cewa talaka ya iya juyin mulki ba da tashin hankali ba, da babban ɗan yatsan shi, to daga wannan lokacin duk wanda zai zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata zai gane cewa lalle wanda ya zaɓo ne yana kallo na kuma zai mana hukunci. Babban abin da ke cutar da al'umma dama a ringa gaya masu aya ba su ganin hisabi.
Yanzu shikenan Imrana sai a ce dan jam'iyyar PDP.
Duk wanda ya gani ya kira ni dan PDP, dama na taɓa yin ta, kuma duk wanda ke cikin gwamnatin waye bai taɓa yin PDP ba? Ai duk tare muka PDP da su, in ma wulakanci ne, in abun arziki ne, in cacin arziki ne, su suka koya mu shi. Kuma mu ga mun iya sata akwatan, mun iya regin. Ni na zawo jam'iyyar PDP yanzu, zan ga wanda zai zo ya mu rege ko ce da ƙarfin tsiya sai ya kawo mu abin da ba mu so a jihar Katsina ko a ƙaramar hukumar da na hito. A ranar zai gane cewa lalle ya tada tsohon ɗan PDP.
To Randawa, kana maganar ka bar jam'iyyar APC, kuma kamar dai rahotanni sun nuna har yanzu wannan mukami na SA da aka baka kamar har yanzu ina ganin baka aje ba, kila su kuma gwamnati ba su sallame ka ba. Ya matsayin wannan mukami yake kenan shi?
Shi wannan mukami tun satin da ya wuce da na tabbatar da jihar Katsina an buga albashi na gaban ganawa ba wata 4 kenan, na ce to wannan mukami na SA na aje, na haƙura, Allah ya sa albarka, iya abin da na samu, iya rabona kenan da Allah ya rubuta a cikin wannan gwamnatin nan iya samu. Amma tun satin da ya wuce kusan kwana 5 ko 6 na rubuta takarda na kai SDS cewa dama na anshi takarda, kuma na rubuta cewa na aje mukami, ba ni buƙata, a ba wani Allah ya sa mai rabo ne ya zo shi ma ya jarraba ya ji yadda ake ji.
Ƙarshe menene saƙonka?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Katsina shine da Allah waɗanda nake burgewa, A cikin hirata ko a cikin maganganuna, inda na hiɗi maka taimaka daɗi, ina roƙon Allah ta'ala ya saka maka alheri. Inda na cutar da kai ta maka ba daɗi ba, da Allah a gafarce ni, ni ɗan adam ne, kuma ajizanci ba wanda baya yin shi. Allah ya gafarta min baki ɗaya. A ƙarshe ina ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, bisa karamci da ƙoƙari da kai a kaina. Allah ya saka maka da alheri. Ina roƙon 'ya'yan jam'iyyar APC kuma a ci daɗi lafiya.